Shi rugurugu babbar dahuwa. Dole ne a jinjina ma wa'annan shugabannin kasan, wato shugaban ƙasar Niger da na Mali da na Burkina Faso, akan namijin ƙoƙarin su, sannan kuma da iya takulima America hanci da suka yi a halin yanzu. Wannan labarin zai kayatar da ku, ku tsaya ku ji shi da kyau. Shugaban ƙasar Niger da na Mali da na Burkina Faso sun tabbatar da cewa fa sun haramta ma kowane ba America samun biza ƙasashen su, sannan ba zai shiga ba. Idan dai za ku iya tunawa, a satin nan da ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kakaba mu wa'annan ƙasashen duniya haraji na cewa fa ya ce ya haramta mu wa'annan ƙasashen biza shiga America, wanda hadda ƙasashen da aka haramta mu biza shiga America din suna da yawa, amma dai wa'annan su ne suka fara bai da martani a halin yanzu, yayin da Niger ta ce ta haramta ma kowane ba America biza shiga ƙasar ta. Kwatsam sai aka ga AES sun hito sun yi wani taro jiya, sannan kuma suka fitar da masaniyar cewa sun haramta ma kowane ba America, kowane ne, biza shiga ƙasashen su, wato ƙasar Mali da Niger da Burkina Faso. A halin yanzu ƙasashen bakin fata uku na duniya su ne ake alfahari da su a lokacin da ƙasashen Turawa suka taso Afirka gaba, sannan kuma su kaɗai ne suke rama ma ƙasashen Afirka irin cin kashin da Turawa suke musu a halin yanzu. Zan kira maku sunayen su ɗaya bayan ɗaya, wato shugaba Janar Abdulrahman Tchiani na ƙasar Niger, da kuma Kaftin Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, da kuma Assimi Goita na kuma ƙasar Mali. Wa'annan su ne zakakuran baƙaƙen fatan ƙasashen Afirka wa'inda a halin yanzu ba su yadda kowane irin ba Amerika ko ba Ture ya cima baƙar fata zarafi ba, ko kuma ya cima ƙasashen baƙaƙen fata zarafi. Wato duk wani baturen da ya ce ma Afirka kule, za su ce cas. Da dai ƙasashen na Turawa suna zuwa suna mamaye arzikin ƙasashen baƙaƙen fata, sannan suna sacewa, suna zuwa suna gina ƙasashen su. Wa'annan dai su ne ƙasashen baƙaƙen fatan da suka nuna ma ƙasashen Afirka cewa ƙasashen Afirka ba wulakantattu bane, sannan suna da kima. Kasancewar yanzu ya zama wajibi a ce arzikin ƙasashen Afirka ana kashe shi ma 'yan Afirka, kuma ana musu lalurorin su da shiya, ba wai a kwashe dukiya a kai ma Turawa ko Faransa ko Amerika ko Burtaniya ko kuma Germany ba. A halin yanzu dai ƙasashen suna nan suna ci gaba da haɓaka tattalin arzikin ƙasashen su da dukiyar su ta uranium da kuma zinariya da sauran albarkatun ƙasa da Allah ya hore musu. Sannan kuma su ne suka ƙirƙiro wata ƙasa mai ƙarfi, sannan kuma da tattalin arziki mai ƙarfi, wanda suka haɗa babban banki na AIS wanda zai haɓaka musu tattalin arzikin su a halin yanzu. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Me ya ra'ayin ku tare da wannan rahoto na kawo muku na cewa ƙasashen Niger, Mali da Burkina Faso sun haramta ma Amerikawa biza shiga ƙasar su a halin yanzu, kuma sun yi ramukan gayya ne akan dakatar da basu biza da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yayi, kasancewa su baƙaƙen fata ne, sannan kuma 'yan Afirka, sannan kuma ra'ayin siyasa su ya ci bamban da kuma ra'ayin ƙasar Amurka a halin yanzu? Ku samu ra'ayi a comment section. Allah ya sa.
Sojan sama na Najeriya ta samu nasarar ragargaje 'yan Boko Haram a jihar Borno a cikin daji, wanda ga hoto nan, sun ɗauki hoto, sun ɗauki bidiyo, sun sakar ma duniya a shafinsu na sada zumunta, suka tabbatar da wannan nasarar da suka samu. Sun kashe 'yan Boko Haram sama da mutum 70 a cikin wannan nasarar da suka samu. Sun fatattaka wurin aje makamansu da abubuwa da dama da suke amfani da shi da makamai wurin kai ma mutane hari a jihar Borno. Wannan ba ƙaramin nasara bane, shi yasa nake cewa ai rundunar sojojin Najeriya addu'a a koda yaushe. Kun ga a wannan harin da suka kai, ga nasarar da suka samu, ga bidiyo nan sun sa, ga hotuna nan duka sun ɗauki sanda harin ya sauka da komai da komai, ba wanda zai karyata. Amma har yau harin Amurka a jihar Sokoto da aka ce an kai ma Lakurawa, ba mu ga bidiyo ba, ba mu ga hoto ba. Na gode. Akwai wani ƙarin bayani?
Rasha za ta kai har rashin imani a ƙasar Ukraine, biyo bayan cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce zai ramuwar gayya zuwa ƙasar Ukraine. Idan dai za ku iya tunawa, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya farmaki gidan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wato ya kai ma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin hari kai tsaye, kuma yana nihin hallaka shi, kamar yadda shi shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ya sanar ma duniya. A cikin makon nan ne dai shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kai wasu hare-hare da drone kusan 90 da wani abu a gidan shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, domin ya kashe shi, wanda shi kuma shugaban ƙasar na Rasha ya ce Allah ya mai dogon kwana, ba don haka ba da shi shugaban ƙasar Ukraine ɗin ya hallaka shi. Amma sai dai tabbas wannan bashi ne, domin kuwa ba zai taɓa yahiwa ba. Tun dai da abin ya faru, ana cikin yin wannan abu, ya ɗaga ya kira shugaban ƙasar America Donald Trump, ya ce mashi, kaga duk yanda kake so ka sasanta wannan rikici, to da ƙyar ya yiwu, saboda gashi nan yanzu shugaban ƙasar Ukraine ya kawo man hari. Shi kuma shugaban ƙasar America Donald Trump ran shi ya ɓaci da wannan hari da shugaban ƙasar Ukraine ya kai, kasancewa shi shugaba Donald Trump har ya fara taya kan shi murna, sannan kuma mabiyan shi suna taya shi murnar shawo kan rikicin tsakanin Rasha da Ukraine inda ya kwashe shekara 4 ana gabatarwa a halin yanzu. To amma sai dai yanzu an mai da ruwa rijiya, saboda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya lashe takobin cewa fa sai ya rama wannan abin da aka mai, wanda a halin yanzu fada Kremlin ta sanar da cewa fa sai dai in shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ɓoye kanshi, ya daina yawo ko ina, wato yana so ya sa kanshi koma, sannan kuma ya sa kanshi gidan yari, saboda yanzu dole ne ya ɓoye kanshi. Idan dai har ya ci gaba da bayyana a duniya, to tabbas za a kawo mai farmaki, kuma farmakin da kila Ba zai zama dole ya tsallake shi ba, kasancewa ƙasar Rasha kowa ya santa da iya samami, sannan kuma da hallaka abokanan gaba. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin dai a halin yanzu abokanan gaban shi a duniya yan kaɗan ne, tun daga na cikin gida har na waje. Daga mutum ya haɗarin jirgin sama, sai mutum a kai mai hari a gidan shi, sai kuma a ce mutum ya ɓata, ko kuma a ce jinya ta kama mutum ya mutu. Wa'innan dai su ne ƙarshen makoman masu adawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a halin yanzu, kasancewar dai ƙwararren wanda ya iya yaƙin sunkuru ne a duniya. Sannan kuma shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce bai taɓa farmakar rayuwa ko kuma ya yama rayuwar shi shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky barazana ba, amma yau shi shugaban ƙasar Ukraine ya kawo mai hari domin ya hallaka shi. Me yayi zafi? Sai dai abin da ke so ku tana shi shine, muddin shugaban ƙasar Rasha ya ce zai yi abu, to tabbas ya yi shi, kuma ya jaddada cewa fa sai ya ɗauki fansa, sai ya rama abin da aka mashi saboda an so a hallaka.
Wato ministan harkokin tsaro na cikin gidan na Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi da ake ce ma Itamar Ben-Gvir ya kawo wani kuduri a majalisar dokoki na Isra'ila na hana kiran sallah gaba ɗaya gaba ɗaya, saboda ya ce wannan kudirin zai taimaka ma Yahudawa a Isra'ila. A ƙasar Isra'ila kashi 18 na mutanen Isra'ila musulmi ne, bai fi kashi 3 su ne Kiristoci ba in ma akwai su, sai sauran kashin su ne Yahudawa. Ta ya za a ce za ku kawo ƙudurin da zai hana kiran sallah? Za mu ga abin da zai faru. Ƙasashen duniya sun fara mai da martani a kai na musulmi, duk da na san ba abin da za su yi. Ku following, ku liking, ku.